Ayyayin almundahana, Allah ya tona mashi asiri da irin abubuwan da yake yana ɗauka sirrin gwamnati yana faɗa ma waɗanda yake tare da su yanzu. Kuma har yau wajiya abun da ya yi can aka cirike shi haka wazalika. Muna tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara, wallahi duk abin da ya ankace shi, wannan abin da zai shi zai ƙara ci. Wanda Allah ya ba dama kaka cikin kwanciyar hankali da la'ima da mutunci da kima kai ya can amana, ina ga yanzu babu da rahama, babu la'iman nan, ba abin da haka tsammanin ka samu wanda ka baro can baka same shi ba, shine yake so ka samu yanzu. House Assembly DG ne, Director General, yanzu kuma SSA ne, Senior Special Assistant ta ne wanda ya ce an ba da kwangilawa an kaba. Ka gaya mai dan PDP guda wanda an kaba. A'a, an kawo sun ba cabal nashi, wanda duk abin da ya zo harkar jihar Zamfara, wallahi ba ha ganin dan Zamfara cikinta, ba ha ganin wani dan PDP wanda baya wahala cikinsu an bashi abu na shi an bashi. Ko ya gaya ma mutum guda tallin tal da an ka ba kwangilan ta biliyan 10 da miliyan 830 Kauran Namoda, asibitin Kauran Namoda, Sanata Sahabi Ya'u Kaura ya sa su. Duk wani gadaje na alfarma da a ciki da na abubuwa na ci gaban diba lahiyar al'umma, Sanata Sahabi ya yi ta. Amma but ka san gate da gate da henti na renovating shine suka yi, kuma ba cikin kuɗin jiha an ka yi shi ba. Duk 14 local government inda ake renovating ba kuɗin jiha ba ne. Kwangilar titi kilomita 6 da mita 14 cikin Gusau Local Government ake son a yi su. Ba kuma titi aka ce a yi ba, a'a, renovating na titi. Ba wani single titi kwara guda, tako guda wanda gwamnati Zamfara yau ta ce ni na assasa shi, ni na yi shi, babu shi cikin jihar Zamfara. Da ɗaya kenan. Na biyu, aka ce an ba da kilomita 6 da ɗigo nawa ne na Gusau Local Government a yi shi akan kuɗi renovating, akan kuɗi biliyan 1 da miliyan 233 da naira 860 da kwabo 83. Gada wadda ke cin kuɗi, aga constitution na titi akwai inda ake cewa nan ruwa sun cika, nan gada za a yi, nan mini, ba gada guda da aka yi.
A gagara na ana yi wajen bakin kamfanin na Alamutu. Wannan ba gada
Wannan ba gada ba ce, ai bulo ne ake ɗauko a aikwata. Abinda ake ce ma gada, kai ka sani, na sani, wadda ita kai half kilomita ita ake ce magada. Ka je boko, ita ake cin kuɗi wadda aka yi, ba wadda kwalbata ce za ku zo ku zuba za a yi wasting time na mutane. Kai, bari faɗa ma al'umma jihar Zamfara, wallahi mu hankalta, mu dawo sama hayacin kanmu, mu san suwa ne ke son mu, san suwa ne ba sa son mu, mu san suwa ne ke son kawo cigaba, mu san suwa ne ba sa son kawo cigaba, mu san suwa ne ke tausayin al'umma, mu san suwa ne ba su tausayin al'umma. Abin da nake so in faɗa ba wai ana da baiti in kwakwalo al'umma jihar Zamfara ce, ana ruling namu da kasan kwalbol. Misali, yanzu 29 mai an rantsar da ke, bayan wata guda shiga ofis ka ba da kwangilar kilomita 6, wai har yanzu Zamfara wai shekara 2 ba a gama ta ba. Kilomita 6, 6, wai an ka fara aiki nan, an ka fara renovating nan, a bari.
Kana nuhin duk titunan da ake yi a cikin garin Gusau bai kai kilomita 7 ba?
Ka sani, na sani, dan jarida haka kuma ka je ka tambaya ka gani. Cikin wata 7 gwamnatin Zamfara ta kashe biliyan 10 da miliyan 300. Duk wata gwamnatin Zamfara ta ce tana kashe biliyan 1 da miliyan 200 ga harkar tsaro. Me ake yi da su? Bam ake sauwa da su ko albarusai ko bindigogi? Me ake yi da wa'annan kuɗin da aka kashe? Ga su ga budget ɗinsu, ka gani, na gani, mun gani ga duniya. Shi su sun kashe cikin wata 7 before budget. Sannan budget na gaskiya za a buɗe shi ga 'yan jarida. Kai ai kai ka san gaskiya, duk budget ɗin da. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'umma jihar Zamfara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Usman Shehu Matawalle.
A Malam Usman, wannan ba shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV na wani Mai Biredi TV. A da dama kakan shigo inda muka tattauna da kai akan wasu lamura, musamman na shahi a siyasa. Amma za mu so a wannan rana mu san mene dalilin ka zuwa a wannan gidan TV namu.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, da ya raya mu ya kuma ni'imta mu cikin sunna annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, na zo wannan gida na Mai Bire TV, gidan TV mai faɗa ma al'umma gaskiya gaskiya ce kuma ƙarya ƙarya ce. Na zo da in mai da wasu kalamai da wani ɗan ƙaura ya zo ya yi, Jafaru Ƙaura, akan kalamai na basuncinta ba. Na zo in faɗa ma al'umma menene gaskiya gaskiya ce.
A wannan ba Allah a jiya zuwa wannan gidan TV namu inda mun ka tattauna da shi, ya yi kalamai da dama waɗanda kamar yadda ka faɗa cewa za ka mai da martani gare su. Da farko ya karyata maganar da ko in ce mai sakataren walwala da jin daɗi na jam'iyyar APC na jihar Zamfara ya yi, musamman akan abun da ya ce a 'ya'yan jam'iyyar PDP a jihar Zamfara yanzu riga duk wanda ka gani riga waya ne a ta mai yawa. A kai ya ka ga wannan kalami na shi?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ita magana ai kamar zaren bunu ce. Sannan magana ai in ka yi ta sai ka dibe shin ya an kai wannan magana. Wannan magana da ya yi, mai girma Bashar Ataka ya faɗi gaskiya. Duk wani ɗan PDP da za ka gani a jihar Zamfara wanda ka tabbatar da cewa ɗan PDP ne, wallahi tabbas riga ta mai yawa, hula ta yanki. Abin da ya sa ne wannan magana, na ƙara maimaita wannan magana da shugaban walwala da jin daɗi na jam'iyya ya yi. Shi wanda ya zo ya yi wannan against ɗin, shi Mustapha Jafaru Kaura, muna da hotuna ne, muna da bidiyo nashi, mun yi aiki da shi lokacin nan yana DG House of Assembly, mu muna gidan gwamnati. Don lokacin da suka zo gidan gwamnati, ka dibe shi ya yanayi ne yake, gashi da kyau ne, da charisma tashi, da ƙiba tai, da kyan fata tai. Yanzu ka diba haga ya yake da da. Ko kai yanayi ne da ya zo jiya, kai bai baka tsoro ba misali, ai ka san shi da.
A wannan Magana ku ce ta 'yan siyasa.
Yanzu kuma ya ka san shi? So za ta so abin da zaka diba haga ya yake da ya yake yanzu. Abin da mai girma Bashar Ataka ya faɗa gaskiya ne, kuma shi ya auna tun daga shi kai ne, ya sutura ce take, ya yake yanzu. Wannan ita ce gaskiyar magana. Irin damar da an ka bashi lokacin mulkin mu, lokacin mai girma kakakin majalisa Right Nasiru Ma'azu Magarya, an bashi complete dama na a taimaki al'umma, a gaya ma al'umma gaskiya ce. Amma ka yi bincike, aka ɗan jarida ne, mi an musabbabin aka yi posting ne aka cire shi a House of Assembly, amma kuma yana DG ne har 29 May na mulkin, wa'adin ƙarshen mulkin mu, 29 May DG yake, ba taɓa tsaye da shi albashi ba. Shin wannan adalci ne, koko wannan an yi ne saboda wani abu? An yi ne saboda a matsayi ne na bil'adama wanda Allah ya ce a karrama bani Adam. Matawalle ya karrama shi, bancin an mai transfer, an ɗauke shi daga nan mai shi gidan rediyo, amma kuma yana a matsayin DG nashi. Sannan yana magana wai an yi almundahana, an yi ɓanna. To da wa aka yi ta in ma an yi? Shi ne ke shirin ya za a yi almundahana. Allah ya tona mashi asiri da irin abubuwan da yake yana ɗaukar sirrin gwamnati yana faɗa ma waɗanda yake tare da su yanzu. Kuma har yau wajiya abun da ya yi can aka cire shi, haka wazalika muna tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara, wallahi duk abin da ya ankace shi, wannan abin da zai shi zai ƙara ci ne. Wanda Allah ya ba dama kaka cikin kwanciyar hankali da la'ima da mutunci da kima, kai ya can amana, ina ga yanzu babu da rahama, babu la'iman nan, ba abin da haka tsammanin ka samu wanda ka baro can baka same shi ba, shine yake so ka samu yanzu baka same shi ba.
A baka ganin babban ci gaba ya samu? A da yana a ofishin sifika, yanzu kuma ga ofishin a uwan na jihar Zamfara, wanda shi ne gaba ɗaya gwamnan jihar Zamfara kuma mai magana da
Me ake ce ma ci gaba? Abin da a ci gaba, ka ɗauki matakin da hake na sama ka yi sama ko ka yi ƙasa. Ai ba ci gaba ne an ka samu, demotion ne aka samu. Lokacin yana House Assembly DG ne, Director General. Yanzu kuma SSA ne, Senior Special Assistant to the Governor of Media.
To ba ka ganin tun da yana a fadar gwamnati a da, kuma can yake ofishin mai daraja ta uku a jihar Zamfara?
Yanzu zan ba misali, kai kana commissioner special duty, nan kuma kana SA special duty, office ɗin gwamna. Shi ana kiran in za a executive council, ana kiran SA special duty? Commissioner ake kira. Shi yana ma'aikata ta daban, kai kuma kana office ɗin gwamna. Amma a zaɓen shi za a kira a ta wajen nan. Alhaji, demotion ne an ka samu, kuma haka Allah yake. Duk wanda ka ci amana, ya baka amana, ka ci amana, wallahi sai Allah ya jarabta ka. Ina tabbatar maka da duk abin da ya zo ya faɗa, Maganar banza ce, shaki barusu ce, sannan kuma ya saba irin wannan.
A yayi magana kamar kai abin da ka faɗa cewa a ka goyi bayan a taka cewa ba a taimakon su. Amma shi da kai ne ya faɗi nan cewa kwangila ta naira biliyan 10 da wani abu mai daraja gwamna ya ɗauka ya ba su yan PDP a domin su tsayar ƙahonsu. Ba ka ganin cewa hakan na nuna cewa gwamnati da yana iya ƙoƙari na ganin cewa ya taimaki ya jam'iyyar PDP, musamman wannan shiri na Agile?
To, Agile, ai an kawo tallafi na Agile na haɗin gwiwa da federal government da state government. Ai ba na jiha ba ne, amma saboda an yi ne wanda ya ce an ba da kwangilawa an kaba. Ka gaya mai ɗan PDP guda wanda an kaba. A'a, an kawo sun ba cabal nashi, wanda duk abin da ya zo harkar jihar Zamfara, wallahi ba ganin ɗan Zamfara cikinta, ba ha ganin wani ɗan PDP wanda ba ya wahala cikinsu an bashi abu na shi an bashi. Ko ya gaya ma mutum guda tallin tal da an ka ba kwangilan ta biliyan 10 da miliyan 830 da ya ci. Ai muna da record ɗin, mun sani. Ai ban so muka yi wannan magana ba, lokacin magana zai yi mu ji wa an ka ba kwangila, sannan menene an kai da kuɗin. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, na ja wata magana akan asibiti ta Ƙauran Namoda ta garinsu. Duk equipment inda a Ƙauran Namoda, asibitin Ƙauran Namoda, Sanata Sahabi Ya'u Ƙaura ya sa su. Duk wani gadaje na alfarma da a ciki da na abubuwa na ci gaban diba lahiyar al'umma, Sanata Sahabi ya yi ta. Amma but ka san gate da gate da henti na renovating shine suka yi, kuma ba cikin kuɗin jiha an ka yi shi ba. Duk 14 local government inda ake renovating ba kuɗin jiha ba ne, NG-CARES ne, haɗin gwiwa da World Bank da federal government da state government. Abu da nake kalubalanta gwamnatin jihar Zamfara da shi, shin yau su kawo wani project guda wanda sun ka ce yau kuɗin jiha ne sun ka cire, an musu passing budget na majalisa, wanda su suka yi creating suka yi shi? Babu shi ba. Ina
Ga asibitoci nan da kuma, ko in ce ga makarantar ne nan da tituna ana shan a cikin jihar Zamfara.
Fine and good. Ka gaya min makaranta guda wadda gwamnatin Zamfara ta yi tsawon ta shekara 2 yanzu a kan karagar mulki. Duk makarantar da kaga an gyara ta Zamfara, wait, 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 duk
Ga makarantar 'yan mata nan ta wadda kusa gari mu ta nan ta Arabiya ta 'yan mata.
Fine and good. Ka shiga ka gani. Duk ayyukan da gwamnonin da suka wuce ne da su ne ake ɗaukowa ana renovating, ana tituna, sannan kuma kuɗin da federal government ne, amma kuma an ce su ga state government. Kuɗin NG-CARES ne. Sannan ka gaya min wani bulo kwara guda wanda gwamnatin jihar Zamfara ta aza ta ce i ne har asasa babban asibiti ko wata asibiti. Duk kuɗi ne na haɗin gwiwa da federal government da state government da Bankin Duniya.
Maganar tituna ha?
Magana tituna, listen to me, let me tell you something. Na ta wannan magana al'umma, ina so al'umma su hankalta, su lura, su gane, su fahimta me ake ce ma gwamnati. Fine and good. Gusau Local Government ana titi, an yi titi tun da da an ka rantsar da shi, da sati 2 an ka ba da kwangilar titi kilomita 6 da mita 14 cikin Gusau Local Government ake so a yi su. Ba kuma titi aka ce a yi ba, a renovating na titi. Ba wani single titi kwara guda, tako guda, wanda gwamnatin Zamfara yau ta ce ni na asasa shi, ni na yi shi, babu shi cikin jihar Zamfara. Da ɗaya kenan. Na biyu, aka ce an ba da kilomita 6 da ɗigo nawa ne na Gusau Local Government a yi shi akan kuɗi renovating, akan kuɗi biliyan 1 da miliyan 233 da naira 860 da kwabo 83.
Ok, haka an ka ba
Ake ba da renovating, ba gaba da ba, na kilomita 1 kilomita guda renovating biliyan 1 da miliyan 200 da wani abu ake kilomita renovating. Immediate past governor Bello Matawalle yana ba da kwangilar titi naira miliyan 70, miliyan 80 highest, kuma sabon titi shi zai asasa shi ya yi shi, ba renovating ba. To al'umma sai ku bambanta, shin wane ne ya kwashi kuɗin al'umma, wane ne ke kwasan kuɗin al'umma? An ce rescue. Listen to me, let me tell you something. Don't quote me. Yanzu an yi magana, an ce ana renovating biliyan 1 da miliyan 200 da wani abu, ga wanda ya fresh titi miliyan 70, miliyan 80. Don Allah al'ummar jihar Zamfara, ku yi adalci, ku diba wane ne a ɓarawo nan cikin wa'anga abubuwan.
To baka ganin cewa yanzu yanayi ne ake ciki na hauhawar farashin kayayyakin yin tituna?
Menene ake hawa? Menene? Ina kwalta ta daga?
Gas ya ƙara kuɗi, kuma motocin ma na aikin farashin su ya ƙara.
To yanzu mu makan mu adalci, wannan tambaya da kai, wannan wanga ba Allah ya ba da kwangila akan miliyan 80, kai ka ba ta biliyan 1 da miliyan 200. In har za ka yi, in abu ya ƙara times 2 ko times 3, sai ka ce kilomita ka ita akan miliyan 230, ka ƙara hawa uku kenan. Highest geji na titi bai kai miliyan 300. Na ɗaya kenan. Kuma renovating wanga sabo da ya fresh, kuma duk renovating inda ake yi a cikin Gusau ba inda an ka ce a creating gada wadda ke cin kuɗi. Aga constitution na titi akwai inda ake cewa nan ruwa sun cika, nan gada za a yi, nan mini, ba gada guda da aka yi.
A gagara na ana yi wajen bakin kamfanin na Alamutu, wannan ba gada bace?
Wannan ba gada bace, ai bulo ne ake ɗauko a aikwata. Abinda ake ce ma gada, kai ka sani na sani, wadda ita kai half kilomita ita ake ce magada. Ka je boko, ita ake ce magada wadda ke cin kuɗi, wadda aka yi ba wadda kwalbata ce za ku zo ku zuba za a yi wasting time na mutane. Kai, bari faɗa ma al'umma jihar Zamfara, wallahi mu hankalta, mu dawo sama hayacin kanmu, mu san suwa ne ke son mu, san suwa ne ba sa son mu, mu san suwa ne ke son kawo cigaba, mu san suwa ne ba sa son kawo cigaba, mu san suwa ne ke tausayin al'umma, mu san suwa ne ba su tausayin al'umma. Abin da nake so in faɗa ba wai ana da baiti in kwakwalwar al'umma jihar Zamfara ce, ana ruling namu da kasan kwalbol. Misali, yanzu 29 mai an rantsar da ke, bayan wata guda shiga ofis ka ba da kwangilar kilomita 6, wai har yanzu Zamfara wai shekara 2 ba a gama ta ba. Kilomita 6, 6, wai an ka fara aiki nan, an ka fara renovating nan, a bari nan.
Kana Nuhin duk titunan da ake yi a cikin garin Gusau bai kai kilomita 7 ba?
Ka sani na sani, dan jarida haka kuma ka je ka tambaya ka gani. Ga suna record a tsaya ko me buɗe yake.
Mu je ɓangaren matasa waɗanda an taimaki rayuwarsu da kuma abin da ya faɗa na sha'anin ci gaban ilimi a jihar Zamfara, wanda tun da wannan gwamnati ta hau, kamar yadda faɗa da bakinsa cewa akwai shiri muhimmi da gwamnati Dauda Lawal ya yi na biyan WAEC da NECO, wanda sanadiyar haka yanzu 'ya'yan talakawa sun samu damar komawa makaranta ne suna ci gaba da karatu, wanda har misali ya bayar cewa kafin wannan gwamnatin ta hau, a kusan duk manya-manyan makarantun na jihar Zamfara ba 'yan jihar Zamfara suke karantawa ba.
So alhamdulillahi, ya yi magana wadda ba magana ce ta gaskiya ba. Lokacin gwamnatin Gwamna Bello Matawallen Maradun ya ɗauki ɗalibai an kai wasu India, wasu Cyprus, wasu Sudan, wasu hannan Benin, an kai al'umma ɗiyan talakawa misali, an kai suna karatu. Kuma aka ɗauki kuɗi aka kama musu accommodation da kuɗin registration da komi aka ba su. Fine and good. Yanzu Zamfara ma duk makarantar ta wuce secondary school to higher institution sun gwamnatin Zamfara ta ƙara mata kuɗi da kuɗin registration nata na ɗaki nan. Sannan su gaya mana mutum da suka ɗauka ɗayan talaka suka kai su waje.
To ba ka ganin cewa kila da ɗauki ɗan talaka a kai shi waje gumma ɗauki ɗan talaka 30 a nan ne a biya masu kuɗin makaranta?
To ina sun kai? Har magana suka yi sun biya mutane registration, ba gaskiya ba ne. Sannan abin da mutane nake so su ƙara fahimta su sani, wallahi tallahi gwamnati Zamfara ba talakawa a gabanta ba.
Duk da biyan gana 18 month salary da ake yi.
Wannan ba shi bane, wannan doka ce above to federal government. Allocation ya karu, dole a tausaya ma al'umma a kai musu ƙarancin albashi 72,000. Ba initiative nashi bane, initiative na federal government. Sannan fine and good, shin the purpose of the government, security and welfare of the citizens. This is the constitution, nobody he can change. To ba abin da an kama al'umma jihar Zamfara, kuma sun zaɓi gwamnatin ga saboda tsaro. Sun ce wanda a sama bai iya kawo ƙarshen tsaro.
Ga askarawa sun ɗauka kuma suna biyan su kan kari, ga motoci da mashina sun Wannan ba ƙoƙari ba ne na gwamnatin Zamfara?
To yanzu Menene an kawo man magana askarawa aka yi ko maganar motoci? Mota 30 da wani aka raba ko wace gaba ɗaya local government, ko wace local government mota biyu an ka bata, mashin 30. So sai aka kawo tsaro. Alhaji, mutane su tashi tsaye da addu'o'i. Allah Subhanahu wa ta'ala shi ke kawo jarabawa, shi ke ɗauke ta. Ba mai iya kawo jarabawa fa a ce Allah, kuma shi ke ɗauke ta. Amma da purpose inda aka zaɓi al'ummar jihar, aka zaɓi gwamnatin Zamfara akan maganar tsaro.
Yanzu for instance, misali, kaga budget cikin wata 7 gwamnatin Zamfara ta kashe biliyan 10 da miliyan 300. Duk wata gwamnatin Zamfara ta ce tana kashe biliyan 1 da miliyan 200 ga harkar tsaro. Me ake yi da su? Bam ake sauwa da su ko albarusai ko bindigogi? Me ake yi da wa'annan kuɗin da aka kashe? Ga su ga budget ɗinsu, ka gani, na gani, mun gani ga duniya. Shi su sun kashe cikin wata 7 before budget. Sannan budget na gaskiya za a buɗe shi ga 'yan jarida. Kai ai kai ka san gaskiya, duk budget ɗin da immediate past government yake yi, da kai ake zuwa ana budget, duk abin da za a yi za a karanta shi. Ka je kayi budget ga shekarar?
A ai abu ɗaya yake wanda ko a kafafen yada labarai na zamani, ma'ana wallahi ka tafi zaka iya budget ɗin kowace.
To yanzu kai da haga budget na tsaro, mi ha gani ana an kace za a kashe a duk wata cikin wata 12 da ya ce?
Ai ka san ko a gwamnatin tarayya ba abun da ke cin kuɗi da irin sha'anin tsaro.
To mi Zamfara ke yi ga wani yan tallafi take ba harkar tsaro jihar Zamfara wanda ake aka zaɓe su a kai ne?
A ta ba jami'an tsaro motoci.
Mota kwara nawa? Kai ɗan jarida ne, ka tafi, na je wajen kuma na ga abun nan. Kowace local government mota biyu an ka bata Hilux, amma ga budget abin mota nawa an ka ce? Wajen mota 100 nawa an ka ce an sau, amma mota biyu biyu mun gani kowace local government. Ta askara mun ga mashin 30. So za ta so abu ne kawai al'umma su san wane ne ke son su, sannan al'umma su holka. Wallahi tallahi ina tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara cewa su tashi tsaye da addu'o'i, Allah Ubangiji ya zaba musu abin da ya zama alheri gare su. Amma ina tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara, wannan gwamnati wallahi ba wai tana yi bane don talakawa, tana yi ne kawai don personal interest ɗinta da waɗanda za su amfana. Da ƙarshe ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da cewa wannan gwamnati ta PDP yanzu ka wahala da mutum, ba wani achievement da an ka ɗauki ɗayan talaka suka wahala su aka taimake su aka ba su aiki. Gwamnatin ma ta ɗauki aiki sun kori mutane aiki. Gwamnatin ta yi tsaye ta ce a tabbatar da cewa a taimaki al'umma, sun ƙiya. Sannan abin da ma zai baka baƙin ciki, zai nuna ma mutanen gaba suna yi don Allah bane, suna yi don kawunansu. Duk wata parastatal, duk wata ministry, duk wata board da kasan za a samu wani abu, wallahi su ne family and friends ne suke nasu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.